Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ba ta da niyyar yin sulhu tsakaninta da masu garkuwa da mutane waɗanda suka addabi jihar. Gwamnatin jihar Kano za ta shirya muƙabala tsakanin Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara da malaman Kano. Wata kotu ta fara sauraron ƙarar wata mata mai suna Fatima Hamza wadda ake zargi da kashe 'yar aikinta a Kano. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane 19 a Kaduna tare da jikkata wasu da dama. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 29 ga watan Jumada Akir shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce ba za ta yi sulhu da 'yan bindigar da suka addabi jihar ba. Gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i ne ya bayyana hakan a yayin wata tattaunawa da BBC wanda suka yi da shi. Ya ce suna haɗa kai da gwamnatin jihar Niger don ganin an samar da tsaro ta hanyar bayar da bayanan abin da suke faruwa a tsakanin jihohin biyu. Gwamnan ya ce idan har gwamnatin tarayya bata bayar da sojojin sama da na ƙasa an buɗe wa 'yan bindigan da suke cikin dazuka ba wuta ba, to kuwa za a ci gaba da zama a cikin matsalar rashin tsaro. Malam Nasiru El Rufa'i ya ce rashin haɗin kai na gwamnonin da abin ya shafa shi yasa aka gaza kawo ƙarshen matsalar. Jihar Kaduna dai na daga cikin jihohin Arewa da ake fuskantar hare-haren 'yan bindiga, fashi da makami da kuma masu garkuwa da mutane. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince da zaman muƙabala tsakanin Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara da malaman Kano. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya fitar, ya ce, Gwamna Ganduje ya baiwa ma'aikatar shari'a ta jihar Kano umarni don tsara yadda za a gudanar da muƙabalar. Bayan malaman da za a gayyato don yin muƙabalar, akwai kwamiti da za a kafa don yin alƙalanci daga kowane ɓangare. A yayin muƙabalar da za a saka a kafafen yaɗa labarai na gida da na waje su saka kai tsaye don kallo da sauraro. Malamai daga ɗariƙu daban-daban ne za a gayyato don yin muƙabalar. Mutane daban-daban a ɓangaren gwamnatin Kano za su halarta, ciki har da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano. Kafin hakan dai gwamnatin Kano ta dakatar da yaɗa dukkanin wa'azi a kafafen sadarwar zamani da na labarai, tare da hana shi dukkanin wani karatu da taron wa'azi har sai an kammala bincike a kansa. A ɓangaren gwamnatin sun bayyana ɗaukar matakin da cewar hakan ne maslaha, domin kalaman Abdul Jabbar Sheikh Kabara na iya haifar da rikicin addini a jihar Kano. Rundunar 'yan sanda a Kano ta gurfanar da wata mai suna Fatima Hamza a gaban wata kotu wadda ake zargi da kashe 'yar aikin gidanta. Makonni biyu kenan da fallasar rahoton zargin wanda ake yi wa Fatima na kashe 'yar aikin gidanta ta hanyar azabtarwa da duka wanda ya yi sanadiyar rasuwarta. Tun da farko jami'an 'yan sanda a Kano sun fara gudanar da bincike har suka gano cewar wani muzuru ne ya cije ta kuma ya yi sanadiyar rasuwarta. Bayan zurfafa bincike akan kisan kai, 'yan sanda sun samu hujjoji da suka gabatarwa da kotu na zargin Fatima da kisan 'yar aikinta. A yau aka fara sauraron shari'ar a gaban kotu mai lamba 8. Sai dai lauyoyin wadda ake zargi sun buƙaci a bayar da belinta. Amma kotu ta ƙi amincewa da bayar da belin wadda ake zargi. Bayan karanto wadda ake zargi tuhumar da ake mata ta musanta. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama ne suka halarci zaman kotun a yau, har da ƙungiyar mata. Daga ƙarshe kotun ta ɗage zaman sauraron ƙarar har zuwa ranar 16 ga watan Fabrairun da muke ciki. Batun kisan 'yar aikin dai al'amari ne da ya jefa zargi a ɓangare daban-daban, wanda mutanen Kano ke yin wato ke yin wasu wanda mutanen Kano suke furta ra'ayinsu a kafafen sada zumunta.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Twitter @yanmatashiya. Haka zalika za ku iya sanar da mu halin da yankin ku suke ciki ta kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sanda a babban birnin tarayya Abuja ta ce sun kama wasu mutane shida da ake zargi da aikata garkuwa da mutane. Mai magana da yawun 'yan sanda a Abuja, ASP Maryam Yusuf ce ta bayyana hakan jiya Abuja. Ta ce sun kama masu garkuwa da mutane ne bayan sun yi garkuwa da wasu mutane uku. Ta ƙara da cewa cikin mutane biyun da suka kuɓutar sun tabbatar cewar waɗanda aka kama su, wato sun tabbatar musu da cewar waɗanda aka kama su suka yi garkuwa da su. ASP Maryam ta bayyana cewa rundunar 'yan sanda a Abuja na aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'an tsaro don wanzar da zaman lafiya. Sannan ta buƙaci al'ummar Abuja da su kwantar da hankalinsu tare da bayar da dukkanin wani bayani akan al'amarin da suke gani akwai alamu na ta'addanci a cikinsa. Hukumomi a jihar Kaduna sun bayyana cewar an kashe mutane 19 a yayin wani harin 'yan bindiga da suka kai ƙauyukan ƙananan hukumomin Kajuru da Birnin Gwari. Harin na zuwa ne bayan buɗe wuta da 'yan bindiga suka yi akan wasu matafiya a wani ƙauye da ke Birnin Gwari har aka samu asarar rayuka. Kwamishinan harkokin tsaro a jihar Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan, wanda ya ce maharan sun kwashe dukiyoyin mutane tare da ƙona wasu gidaje a ƙauyukan Kutemeshi na ƙaramar hukumar Birnin Gwari da kuma ƙauyen Kujeni a ƙaramar hukumar Kajuru. Sannan ya bayyana cewar da yawan mutane sun samu raunuka kuma an kai su asibiti domin duba lafiyarsu. Ya ce gwamnatin jihar Kaduna na yin duk mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen lamarin, kuma gwamnatin na yin Allah wadai da harin da aka kai. Harin 'yan bindiga na daɗa ƙamari a jihar Kaduna a cikin kwanakin nan. An samu raguwar masu kamuwa da cutar corona a Najeriya a daidai lokacin da aka sallami mutane 968 bayan sun warke daga cutar a jiya Lahadi. Hukumar hana yaduwar cutuka a Najeriya NCDC ta ce mutane 506 ne suka kamu da cutar a jiya Lahadi. Jihohin da aka samu masu cutar akwai jihar Ondo, Kwara, Borno, Rivers, sai jihar Gombe da kuma jihar Imo. Sauran su ne jihohin Ogun, Lagos, Kebbi, Kaduna, Kano, Edo, Osun da kuma jihar Yobe.
Haka kuma jiya Lahadin an samu masu cutar a jihohin Ekiti, Cross River, Oyo, Nasarawa, Jigawa da babban birnin tarayya Abuja. A halin yanzu dai mutane 113,525 ne suka warke daga cutar. Daga cikin mutane 139,748 waɗanda suka taɓa kamuwa da cutar. Sai mutane 1,667 da cutar ta yi ajali. A jihar Kano kuwa tuni aka ci gaba da tabbatar da dokar saka takunkumin rufe baki da hanci, wanda har ta kai an kafa kotun tafi da gidanka a wurare daban-daban don tabbatar da dokar sakawa wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba wa hannu. An saka hannu akan dokar biyan tara ko kuma watanni 6 a gidan kurkuku ko kuma a haɗawa mutum duka biyan. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci, amma dukkanin ma'aikata, abokanan aiki da ɗalibai masu sanin makamar aiki, Khadija Ahmad Yahaya Bala Fage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.